26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, kasancewar rubuce yake saman kwari da baki a cikin kundin tsarin mulkin ƙasarmu da kuma kundin tsarin shari'a na ƙasarmu, Code Pénal, duk wani yunkuri da hannun agogo baya a game da tafarkin demokaradiyya cikin ƙasarmu ta Nijar sunan shi babban cin amanar ƙasa. Wanda ko ba daɗe ko ba jima, Cani da dukkan sauran kwambaganin da suka gama kai tare da shi suka aikata wannan karan aiki sai sun gurfana a gaban shari'a. To sai gashi baya ga haɗin gwiwa ko gama baki da 'yan ta'adda da Cani ya yi da kuma abin da ake ce ma apologie de terrorism, saboda bayyana take ƙarara cewa Cani ya tura manzanni su je su lallashi 'yan ta'adda, sasantawar da Cani bai samu galaba a cikinta ba, kasancewar biyar daga cikin emisarkin da Cani ya tura tuni sun riga mu gidan gaskiya. Cin amana na gaba hitawar da ya yi ƙarara ya nuna ma duniya cewa 'yan ta'adda sun hi mu ƙarfi, sun hi mu yawa, sun hi mu kuɗi, kuma sun hi mu makamai. Cin amanar da ke biye da bayan wanga shine démoralisant troupe da Cani ya yi, ya nuna ma jami'an tsaro FDS kinmu cewa 'yan ta'adda sun hi ƙarhinsu, ma'ana ya sa firgici da tsoro cikin zukatan nasu. Kenan maganganun da Cani ya yi da su da na 'yan ta'adda duk ɗai, kasancewar ya karya lagon jami'an tsaro FDS kinmu, ya sa su yi abin da ake ce ma kwaɗuwar gaba asarar namishi. Sai gashi da rana ƙiri-ƙiri Cani ya sake cin amanan Nijar, saboda shekaran jiya mun gaya muku cewa akwai yiwuwar Cani ya tura wasu manzanni zuwa wajen FPL. Abinda kowa ya sani, Muhammadu Salah shugaban ƙungiyar tawaye ne da ta yi sansani cikin ƙasar mu ta Nijar. Kuma kowa ya gani yadda suka kalubalanci Tani ta hanyar nuna mai cewa lokaci kaza za su kai hari wuri kaza, kuma suka aikata. Wannan abu ya firgita Cani, ya sashi makarkata kwaran gaske. Saboda yau dai ta bayyana ga hili, Cani babu abin da yake tsoro kamar Muhammadu Sala. Nijar fa an jefa ta cikin wani mawuyacin hali, ta zama tamkar jirgi ne ya tashi da fasaje amma babu matuki, kenan sai abin da Allah ya yi. Tabbataccen zance, jiya da marece, Alhamis 8 ga watan Agustan shekara ta 2024 nan da muke ciki, emisarkin Cani sun isa wajen Muhammad Sala gasu, kuma an karɓe su da hannu biyu. Na farko dai, ƙungiyar tawayen FPL ta bugi ƙirjin cewa dalili na farko da yasa ta karɓi tawagar waɗannan mutane da Cani ya tura mata shine domin ta girmama su, kasancewarsu an ce wasu jagororin al'umma ne, lattijawa ne mafi yawancinsu, kenan bai kamata a tozarta su ba. Kuma sannan ta ce domin ta ji takamaimai menene Cani ya aiko su da shi. To cikin maganganunsu, mutanen da Cani ya tura wajen Muhammadu Sala sun ce Cani ya ce a shirye yake yarda da dukkan wata buƙata da Muhammadu Sala za ya gindaya mishi, amma banda abu biyu. Na ɗaya, maganar a saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, Cani ba ya son a yi mai wannan zance. Kenan shi ga nashi gani bai ma kamata a taɓo wannan magana ba. A takaicen takaicewa dai, Cani ya nuna ma Mahmud Sala duk wata magana da yake buƙata a tattauna a kanta ya yarda, amma banda maganar sakin Bazoum. Sa'an nan sharaɗi na biyu na Cani, Mahmud Sala ya ginda mai dukkan wani sharaɗi ya yarda, amma banda maganar ya sabka daga saman kujerar mulki. Mutanen da Cani ya tura sun ce ma Mahmud Sala, Cani ya ce a shirye yake ya kori Muhammadu Laminu Baban Yara daga matsayin mukamin firaminista. In Muhammadu Sala na so, Cani a shirye yake ba shi mukamin firaminista. A sha Cani kaya amai ka lashe. To jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, wanda bai sani ba to hoye ƙoƙari ya lura ya gane Cani ya kasa. Cewar da muka yi baya iyawa yau, balantana kuma gobe, ta tabbata ga hili. Yanzu dai abin da kowa kamata ya lura ya gane, Cani baya iya yaƙa ƙungiyar tawayen FPL ta Muhammadu Sala, tunda ya nuna dai yana tsoron su. Har ila yau ƙungiyar FPL kin ta ce ta karɓi uzurin waɗannan mutane na ta ɗage ƙafa tsawon wata guda ba tare da an buɗe wuta ba, ma'ana za su daina kai hare-hare.
Har su gani menene nihin Cani. Amma ha maganar da Cani ya yi ta cewa baya sakin Bazoum kuma baya sabka saman kujerar mulki, Muhammadu Sala ya sa kafa ya yi fatali da wannan magana. Ya ci dole cilas sai an saki shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kuma sai an komo bisa tafarkin demokaradiyya, sai an tsayar da doka da oda cikin ƙasar mu ta Nijar. Dan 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 dan, mai abu ya rance, marasa abu ya rance. Tsakanin Cani da Muhammadu Sala, wane ne za yin galba? Shi dai Cani tuni dai ya nuna dai yana tsoron ƙungiyar Muhammadu Sala. Sannan kuma Muhammadu Sala ya nuna cewa yarda da suka yi ma suka saurari mutanen da Cani ya tura musu don su nuna ma 'yan Nijar cewa sun yi kowa son a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar, yana daga cikin dalilan da ya sama suka saurari waɗannan mutane da Cani ya tura. Har ila yau Muhammadu Sala ya gindaya ma Cani sharaɗin cewa in har da gaske ne Cani yana son a sasanta kuma yana son ci gaban ƙasar mu ta Nijar, to ya zaɓi wata ƙasa cikin ƙasashen Afirka, amma banda ƙasashen IAS, banda Burkina Faso da Mali. A zo a zamna a shiga tsakani, amma cilas sai ƙungiyar Muhammadu Sala ta gindaya wannan na sharaɗi, sai an sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kuma sai an komo bisa tafarkin demokaradiyya. In ba haka ba, magana sasantawa tsakaninsu da Cani bata mata so ba. Yanzu dai mutanen da Cani ya tura sun kai saƙon Cani, Muhammad Sala kuma ya ba su saƙonsu su zo su gaya ma dogarin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum wanda a kusan da suna Cani. Ɗage ƙahon da suka ce sun yi daga yau Juma'a 9 ga watan Agustan shekara ta 2024 nan da muke ciki har zuwa tsawon wata guda, ba yana nufin cewa ba a'a shikenan sun hasa. Sun yi hakan ne domin su yi ma waɗanga lattijawa uzuri, su ga menene anniyarka ya kai Cani. Bisa ga dukkan alamun, kashi ya game ma mai gadin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum wanda aka sani da suna Cani. Cani ya ɗauki kayan da ke ƙoƙarin kare mishi wuya. Saboda ko ba komi ba, ƙungiyar FPL ba ce kaɗai ke da kwai a matsayin ƙungiyar tawaye. Rhissa Ag Boula shi ma ya koma ganga ya ƙirƙira tashi ƙungiya. A shekaran jiya an samu bayyanar wata ƙungiya MPN, ita ma ƙungiya ce ta 'yan tawaye. Sannan kuma gar a mance cewa akwai wata ƙungiya ta 'yan tawaye da ake kira da suna FPG, wadda a halin da ake ciki yanzu ita ke riƙe da Burefan Bilma da sauran tawagar da ke rufa mashi baya. To ita ma ta nuna cewa tana nan kan bakanta na sai an tsayar da doka da oda cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma sai an maido da tafarkin demokaradiyya. Aiki yayi maku rege yawa, ga gina ƙasa ga bita nan, ga 'yan ta'adda sun sha ma ƙasar mu kai. Ubangiji Allah ka mana sauƙin al'amura. Duk da cewa Cani wandan shi ya sulɓe, ya nuna ya kasa, yana lallashin ƙungiyoyin tawaye. A iya cewa da yawun jami'an tsaro FDS yake nan yana neman ya sasanta, ya tattauna da 'yan tawaye, ko kuma kaka abin yake? Bayan ya yi ƙoƙarin raba kanuwan, har cewa ma ya yi a kamo mai wasu daga cikinsu irin su Madaki, amma da Cani ya kasa, ya ga alamun cewa babu galaba, yanzu sai ya yi abin da ake ce ma faɗan da ƙarhinka mai dashi wasa. Shin wai ina maganar motoci 21 na jami'an tsaro FDS kin da ya tura su je su yaƙi FPL? Shin a iya cewa Cani ya mance da wannan magana, ko kuma ya dangana da su tunda sun ragai sun sulɓe mai, baya iya mallaka su, abinda da kwaran shi ake ce ma baya mai tirizan su wasam, ko kuma kaka al'amarin yake? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.